Dambarwa da gutsuri-tsoma ta taɓa kaurewa bayan kafa makarantar Islamiyya ta zamani a Kano, wadda Malam Aminu Kano ya jagoranta tun daga soron gidansa a unguwar Sudawa a ƙarshen shekarun 1940. Wannan makaranta ta faɗaɗa ta koma unguwar Baƙin Ruwa, amma tsugune ba ta ƙare ba. Sarkin Kano na wancan lokaci, Alhaji Abdullahi Bayero, shi ya ba da dama a fara tattaunawa domin baiwa wannan makaranta sabon matsuguni a cikin shekarar 1953. Haka kuwa aka yi, jama'a suka taru domin duba wannan wuri, wanda a yanzu shi ne filin da asibitin Sabo Bakin Zuwo yake. Malam Aminu Kano da wasu muƙarrabansa na jam'iyyarsu ta NEPU da kuma sarkin shanun Kano na wancan lokaci duk suna wannan fili domin a duba lamarin. Ai kuwa magautan Malam Aminu Kano masu goyon bayan ƙungiyar siyasa ta NPC sai suka tada ƙayar baya. Wuri fa ya kacame. Ana tsaka da hakan sai wani ɗan hayar basukur mai ƙarancin kan gado ana kiransa Baba Adamawa ya kaure Malam Aminu Kano da mari. Sai ko Malam Aminu Kano ya ce da shi, tunda ka mare ni akan maganar Islamiyya, sai ta karaɗe lungu da saƙo na ƙasar Kano, insha Allah.